Taimakon gaggawa har ta farfado. Ya ce, "Shukura, me ke damun ki?" Ciwo maranta ta nuna mishi da hannu. Ya bata magani ta sha, yi mata allura tare da kara mata ruwa. Mom ce ta bankaɗo ɗakin ta shigo tana, "Ina Ashawan take? Zo ki bar min gida. Wallahi wallahi yau yarinyar nan ba za ta kwana a gidan nan ba." Tarik na jin muryar mom ya fito da sauri ya tare ta a falo ya ce, "Mom, wai me yake faruwa ne? Mai Shukura ta yi miki?" Ta ɓalla mishi harara, "Au, baka ma sani ba, banda wanda yanzu ka gani da idonka, ubanka a ɗakin yarinyar nan yake kwana." Yaro ido yayi ya ce, "What?" Mom ta ce, "Kareji, jiya da idona wallahi na kama su." Ta fashe da wani kuka mai cin rai. "Yarinyar da na kula da ita, na jata jikina kamantawa, amma take kwanciya da mijina. Ganin ta ma ne akan cinyarsa. Alhaji, wallahi jiya wuraren ƙarfe 2 na dare idan Tarik ya yi jajir, neman wuri ya yi ya zauna a ƙasa ya dafe kanshi da hannayen shi biyu. Maganan mom ce ta katse shi. "Tarik, in har ni na haife ka, in har na isa da kai, to wallahi ka ɗau yarinyar nan ku bar gidan nan yau, ka kai ta wajen uwata. In kuma baka ganta ba, ka wurgar da ita. Ni buƙata na kawai ta nisanci mijina, ta nisanci gidan nan, don idan ba haka ba, wallahi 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 zan iya kashe ta." A hankali Tarik ya ce, "Mom, please, ki haƙuri, kin ga ta riga ta fara zuwa school. Mom, amana ta ce, ko mai ta yi na riga na ɗau alkawarin. Kuma ban san inda iyayenta suke ba. Babanta ya ce min Zamfara suke, amma bai min kwatancin gidan ba. Dan girman Allah mom, ki haƙuri." Mom ta ce, "Wallahi wallahi Tarik, zan tsine maka kuwa. Ka fi son babanka ya dawo tsohon banza?" Jibiyan da ya haukace kanta. "Na baka minti 5 ku tattara ku bar gidan nan da kai da yarinyar nan kafin babanka ya dawo. Just 5 minutes or else I will do submitting that board of use. You might regret it later." Ta yi tsaki ta bar ɗakin. Miƙewa yayi yana tafiya a hankali kamar kwai ya fashe mishi a ciki. Ya bi bayan mom, yana zuwa ya ga tana fito mai da akwatunan Shukura. Murya kasa kasa ya ce, "Mom, ki yi haƙuri, dan Allah kar ki tsane ni. Na ji, zan kai ta na nemo mata mamanta, amma mom, please, ki dan bama Shukura always, wallahi jikinta duk ya ɓaci, ba ma za mu iya tafiya a haka ba." Wani mugun harara mom ta mishi ta ce, "Ba zan ba da ba. Kai ni ko sunan Shukura na tsane na ji. Ka bar min ɗaki, wallahi in ka wuce 5 minutes zan zo na kashe yarinyar nan." Juyawa yayi har ya kai bakin ƙofa mom ta ce, "Kuma in Dad ya kira ka ya ce kana tare da ita, ka ce a'a, ka ce mai ka bar ta a gida. Asibiti sun kira ka, kana ji na ko?" Ya ce, "To mom." Yana zuwa ɗakin ya ga Shukura na ɓace, kanshi ya kwance. Haushi da tausayin Shukura yake duka. Ya rasa yadda zai yi, gashi Shukura duk ta ɓaci. Ga mom ta bashi 5 minutes, ko wanka zai mata ba zai ishe su ba. Zuwa yayi ya tashi, Shukura da kyar ta iya buɗe ido. Tashi tashi ma ta kasa. Ɗaukan ta yayi ya kai ta bayan mota ya kwantar da ita, ya ɗauko kayanta ya sa a boot, ya koma ya ce wa mom, "Mun tafi." Ta ce, "To, je ku." Ya koma mota ya ja suka bar gidan. A wani ɗan supermarket ya faka, ya sai mata pant da always, ya dawo ya ja motan gidan wani abokin shi ya je, shi ma doctor ne, but abokin nashi mai suna Ismail, shi ma yana Zaria. Yana zuwa gidan ya riko hannun Shukura wanda da kyar take tafiya. Yana shiga gidan ya gaida hajiyarsu. Kanwar abokin nashi Amina ta zo gaida shi, ya kira ta gefe ya ce, "Ga patient dina, ki dan je ki gyara ta." Ya ciro kayanta daga akwati ya ba ma Amina. Amina ta ja hannun Shukura suka shiga ciki, shi kuma ya zauna ya ci gaba da fira da hajiya. Sai da Amina ta taimaka mata ta yi wanka, ta gyara ta tsaf, sannan suka fito. Tarik ya yi musu godiya, ya riko Shukura ya sata a mota, ya ja motan suka tafi. Wannan kenan. Shukura sai kuka take cikin mota, bai ce mata komai ba har bacci ya ɗauke ta. Ba shi ya kai Zaria ba sai wuraren 4 na rana. Direct Dr. Chorus inda gidan shi yake ya wuce da Shukura. Suna shiga gidan ta fara amai, duk da yana jin haushinta saboda abin da mom ta ce mai Shukura ta yi, Amma ya matuƙar damu da yadda take rashin lafiya nan, ko ba komai Shukura tashi ce kuma amanar shi ce. Wannan kenan. Rike ta yi har ta gama, ya kai ta bayi ya haɗa mata ruwa ya ce ta yi, shi kuma ya fito falo ya goge wurin. Tana fitowa ta sa doguwar rigan da ya ajiye mata, ya haɗo mata tea ta sha kaɗan, sannan ya bata magani da kyar ta sha, ya yi mata alluran bacci ya kwashe ta. Wannan kenan. Za mu zama yayi yana kallon ta, hawaye ne ya gangaro daga idon shi. A hankali ya ce, "Shukura, why, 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 why with my dad?" Hannu ya sa ya rufe bakin shi ya ce ma kanshi, "No, no, no, Shukura ba za ta min haka ba. In har abin da mom ta ce gaskiya ne, shi kenan, Shukura ta haramta a gare ni." Ya ce, "I know there must be an explanation behind all what mom said." Rike hannun Shukura ya yi gam ya ce, "Insha Allahu abin da mom ta faɗa ba haka ba ne, ke tawa ce ni kaɗai. Shukura, please, idan kin tashi ko na tambaye ki kin kwanta akan cinyan Daddy, tell me no." Share idon shi ya fito daga ɗakin, fita ya yi tafiya kaɗan ta kai shi gidan aminin shi Ismail. Kallo ɗaya Ismail ya yi mishi ya gane akwai matsala. Sheikh Malik ya ɗauko mai sanyi ya bashi kaɗan ya sha, ya ajiye, ya yi huci. Ismail ya dafa kafaɗin shi. "Strong friend, be strong friend, you are my man, you are a man. What you mean sharing with me?" A hankali ya faɗa ma Ismail komai abin da ke faruwa. Wannan kenan. To, ni dai duka duka anan na kawo ƙarshen babi na ɗaya a cikin littafi na biyu. Nake cewa bismillah ka karasa mana babi na biyu a kuma cikin littafi na biyu. Gare ka.
To alhamdulillah. Ta wace. Littafi na biyu kuma babi na biyu, babi na ƙarshe. Haka al'amarin yake. Gara ma da ka gyara sunan, ba taka ba ce, domin ta wace ne kaɗai. Ismail ya dafa kafaɗan shi ce, "Be a strong, my friend, you are a man. Will you mind sharing it with me?" A hankali ya fara faɗa mishi abin da ke faruwa har zuwa ƙarshe. Ismail ya shiru, can ya nesa ya ce, "A ganin ka Shukura za ta iya aikata abin da mom ta ce?" Tarik ya ce, "Wallahi ban sani ba. All I know is the word iskanci ma gaba ɗaya Shukura bata san me iskanci yake nufi ba. She is the system, she is system. Amma kawai abin da zan sani renon namiji ce, bata san komai ba. Zuciyata ta ƙi gaskata maganganun Mommy." Ismail ya ce, "To shi kenan. A halin yanzu za ka iya zama gida ɗaya da mace wadda ba matarka ba? Za ka iya zama da Shukura? Ku bi wani gida friend friend?" Ta riga ce, "Friend kenan, ban da wani zaɓi a nan. Yanzu ya kake so na yi? Mom ta ce na kai ta wajen mamanta, to ban san inda mamanta take ba, kuma ba zan iya wurgar da ita ba. Amana ce a gare ni, tawa ce, na riga na ɗauki alkawari." Yana magana yana faɗa. Ismail ya ce, "Calm down, my friend, calm down." Kamo hannun shi ta riƙe ya ce, "Ya isa. To yanzu please remember, we always share a moment of happiness. Haka zalika muna sharing na bakin ciki ma tare. You are not alone in this. Don haka kar ka damu, ka kasance tare da ni. Ina mai baka goyon baya for anything, kuma na yi maka alkawari tare za mu nemo wa Shukura mahaifiyarta. Is a promise, friend." Rungume shi ta rige, hawa yana zuba daga idanun shi sai, "Friend, yanzu babbar matsalar shine Daddy. Idan ya kira ni ban san me zan ce mishi ba, ban san kuma me yasa Daddy yake son Shukura da ta kasance a tare da shi ba. Shukura tawa ce, tawa ce ni kadai." Ismail ya ce, "Abinda mom take ta ce haka za ka faɗa ma Dad. Yanzu ka tashi mu je nan na raka ka, kar ta tashi daga bacci baka nan." Har ƙofar gida Ismail ya rako shi sannan ya juya. Tarik yana shiga gida ko zama bai yi ba, ya ji wayan shi na ringing. Cirowa ne daga aljihu, kallon screen ɗin da ya ne da ya ga an sa date. Gaban shi ne wani mummunan faɗuwa. Ana wata ga wata munafikin maza. Farko kenan a cikin littafin tawa ce. Littafi na biyu, babi na biyu kuma babi na ƙarshe.
Wannan kenan. Cikin sanyin murya ya ɗaga wayan ɗin. Daddy bai ma amsa gaisuwar da yake yi masa bai ce, "Ina ka kai mai Shukura baby?" Tarik a ruɗe ce, "Daddy, wace Shukura kuma?" Na bar Shukura a gida bayan na gama bata magani ta samu bacci, ni kuma an kira ni a asibiti ne, akwai wata matan da ta kasa haihuwa, shine na tafi. Salati Daddy yayi. Tarik, ka ga halin uwarka ko? I know she have do something with Shukura. Na san ai, na sani, na san da hannunta a ciki. Yanzu idan Shukura baby ta faɗa mugun hannu fa? Yo Allah, na shiga uku. Tarik ya ce, "Daddy, to ka sa bodyguard ɗinka su nemo maka ita mana, ni yanzu ba zan iya dawowa ba saboda aikin da ya mini yawa." Daddy ya ce, "Tarik, kar ka damu abinka, na riga na san halin uwarka ne, yanzu ita ta kore ta, kuma wallahi sai ta nemo Shukura duk inda take." Ya katse wayarsa. Ta riƙe riƙe kanshi yana wani irin yanayi, wani irin uba ne a gare shi yanzu da bil haƙƙi wasan Shukura yake. Tsaki yake shingida akan kujera, motsin da ya ji a bathroom ne ya sa shi ya miƙe ya shige ɗakin ɗin. Lokacin ya ga Shukura ta tsaye ta tashi daga bacci tana ƙoƙarin miƙewa tsaye ta kasa. Da sauri ya ƙariso jikin gadon ya zaunar da ita. "Shukura, kin tashi?" A hankali ta ce, "Eh." Ya mayar yi da kallonsa gare ta, "To ya maran naki yake? Ya daina miki ciwo?" Ta ce, "Eh." "Kina jin yunwa ne?" Ta ce, "Eh." Ce, "To shikenan, yanzu tashi ki fara yin wanka, ki wanke baki, sai ki ci abinci." Shiga ya haɗa mata ruwan zafi ya fito miƙar da ita. A hankali take tafiya saboda jiri da take gani. Sai da ya ga ta shiga bayan sannan ya dawo ɗaki ya barta. A hankali ta yi wanka gaba ɗaya, ta tsaftace jikinta duk da bata da ƙarfi, ga jirin da take gani, ga yunwa yana cin cikinta. Tana gamawa ta ɗaura tawul ɗin nan ta fito tana takawa a hankali ta buɗe ƙofan bayin ɗin. Tana buɗewa kuwa ta ga kanta ya juya gaba ɗaya, ɗakin yana juya mata, jiri ya kwashe ta sosai. Nan take tana wani irin yanayi, baki ɗaya bakinta sai rawa ke, tana so ta yi magana amma gagara. Da ƙyar bakinta ya motsa ya soma kiran, "Ya Tarik, ya Tarik." Yana zaune a falo ya ji kamar tana kiran shi. Da sauri ya shigo ɗakin, ita kuma daidai lokacin da jiri ya ɗebe ta ta faɗi a ƙasan ɗakin kenan. Da sauri ya zo ya ɗaga ta ya rungume ta yana shafa gashin kanta. "Sorry Shukura, kina ganin jiri ko?" Ta ce, "Eh." Murya a ƙasa ƙasa ta ce, "Ya Tarik, abincin yunwa nake ji." Ya ɗaga ta da sauri ya ɗora ta akan gadon, ya je ya ɗauko mata abinci mai kyau, shinkafa da ta naman kaza ya kawo mata. Tana fara ci kuwa Shukura ya zauna a gefenta yana kallon ta, zuciyar shi ce, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan yarinya. Komai na jikinta ya yi masa daidai, komai a jikinta, kirjinta nan haka yake cike don kamar ta kai shekara 20." Don tunanin da yake yi kenan tare da koren shaidan. Tana gama ci ko ya ɗauki plate ɗin nan ya ajiye a ƙasa, ya kawo kaya, ce, "To ga kaya kisa, zan je masallaci, in na dawo sai mu yi magana ko?" Miƙewa ta yi da sauri. "Yaya, zan bi ka." Ya katse ta tare da wulla mata harara. "Kin ji sauƙi ne da zaki fara damun mutane ko? Ki zauna a nan, ba daɗewa zan yi ba." Ya fita don baya son kallon ta a haka da tawul a jikinta. Shirya kanta ta yi cikin atamfa riga da siket, ba ta yi make ba komai, kawai ta ciro wayanta daga cikin jakanta ta ce, "Allah sarki Nazir ɗina, na san yana can yana nema na waya a kashe." A wayan sa wayan ta yi a caji, tana kunnawa babu komai. An jima Nazir zai kira ta ko ba komai. Nazir ya ce, "Shukura, me yasa kika kashe wayan ki tun safe a kashe, kuma yau da safe na dinga jiran ki a hanya, me yasa ba ku je hadda ba?" Ta ce, "Nazir, ban da lafiya ne." A ruɗe ce, "Me yake damun ki? Wallahi yau komai zai faru, komai zai faru sai na zo na duba ki." Wani daɗi ta ji a ranta, tana son yadda Nazir yake damuwa da ita. Murmushi dai ta ce, "Ai ni yanzu bana garin Kano, ina gidan yayana." Nazir ya ce, "Ina kenan?" Karan buɗe ƙofa da ta ji ne ana yi yasa kawai ta ajiye wani ta rige shigo ce, "Da wa kike magana?" Bai karisa magana bai ji waya na ringing again. Shukura fitsari ne kawai bata yi a wandonta ba don tana tsoron Tarik. Ya kalle ta, kalli wayan, ya ce, "Waye wannan?" A tsorace ta ce, "Wallahi wallahi yaya, ba ni na ce mada da ya saya min waya ba, kuma ni wallahi ban roƙe shi ba. Allah yaya, kai haƙuri, ka yarda da ni, believe me, ka san ka hana ni roƙo, kuma wallahi ba na yi dama. Ran da ka koma Zaria ne Daddy ya dawo ya saya min wayan nan." Wayan aka sake kira. Cikin takun kasaita ta riƙe ƙariso ya ɗauki wayan ɗin, ya ga an rubuta My cupcake a jiki. Annurin fuskar shi nan take ɓace, ya jiyo ya kalle ta. Waye wannan? My cupcake? Tambayar ki nake yi, waye shi? Tun shiru, kai hannun shi ya ɗauka kiran, sai kawai kan ya ɗauka ya katse. Daka mata tsawa da yana ya sake tambayan ta waye, murya na rawa ta ce, yaya, ƙawata ce a school fa, haka nake ce mata my cupcake cake. Jikinta na bari ko ina. Ya ce, ba na son kina waya da kowa, kina ji na? Ta ce, karatu zaki sa hijabin ki, ki zo falo ki same ni. Ya saka ya fice. Tana gama ta fito ta gan shi zaune akan kujera kusa da kafaɗan shi, ta je ta zauna tare da riƙe mai kafa. Ya ce, Shukura, me yasa kike riƙe min kafa? Dago kanta kawai tai tana murmushi wadda suka bayyana da dimple ɗinta. Ta ce, haka nake wa babana, kuma kaga kai ma yanzu babana ne na biyu, bani da kowa sai kai. Shiru ne ya biyo baya, murmushi yayi kawai da ta ji murmushi kawai yayi yana jin daɗi. Ta ji ya ce, me ya haɗa ki da mommy? Kuka ta fara yi. Ya ce, ba na ce ki mini kuka ba ne ba, ki amsa min tambaya na. Ta ce, ni ban san me na yi wa mommy ba. Jiya da daddare ina bacci na ji an buga ni da bango, na yi ihu, ina buɗe idona na ga mommy da daddy a ɗaki na. Shine mommy ke doka na, tana ce mini yar iska. Daddy ya hana ta, bata bari ba, shine suke faɗa. Kuma yaya, yau da safe mommy ta ce za ta kashe ni in na je taya ta girki. Ta ci gaba da kuka, ta ce, ya Tarik, dan Allah kar ka ƙara kai ni wurin mommy, ba na so, tana doka na kuma za ta iya duk abin da ta faɗa. Ta rige shiru. In kuwa haka ne, abin da ya gani a maganganun Shukura, ita bata san ma da zancen ba, bata san ma wani batu tana kan cinyan daddy ba. To me hakan ke nufi? Me daddy yake so yau Shukura fyaɗe kenan zai mata tana bacci? Ya isa, ya isa, ki daina kuka, kin ji Shukura? Ta kalle shi, ya dan Allah na fi son gidanka, da kai kaɗai nake so in zauna, ka jiya ba na son can ɗin. Ya ce, shi kenan, za ki zauna a nan? Wani ihu ta yi kawai ta faɗo jikin shi ta rungume shi da murna. Tsayawa yayi yana kallon ta da kyau, yana tunanin yaushe Shukura za ta fara abu kamar budurwa ne yanzu, dubi yadda take shigewa jikin shi. Yace, to shikenan, cika ne. Ta sake shi tana dariya. Kallo ya mata, ya ce, to bari na je masallaci. Tana zaune a wurin tana kallon fim ɗin nan da ya sa mata. Ya daɗe bai shigo ba sai misalin 9 tare da take away na abinci. Sai da suka gama cin abinci ya ce, ina kicin? Ta ce, ya ina kicin yake? Ya nuna mata kicin. Ta kai ta da ta zauna, murna kawai take yadda yau za ta zauna tare da babanta na biyu. Sai misalin ƙarfe 10 ce, to ki je ki kwanta. Ta wuce ɗaki, tana son waya da Nazir amma tana tsoro kar ta rigeje ta, haka ta haƙura ta yi baccinta. Washe gari da misalin ƙarfe 8 ta tashi daga bacci, da yake ba ta sallah sai kawai ta sha ta ci abinci abinta, ta yi brush, ta watsa ruwa, sannan ta fito ta sa dogon riga ta zauna. Ta ji alamun tauri na tashi. Hijabin da ta sa ta hanyar kicin, tana shiga ta ga Tarik ne, daga shi sai singlet da tirikwata iya gwiwa, zufa yake ta yi, ga hayaki ko ina. Ta je kusa da shi, ya me kake ne? Na ce, wallahi kin ga kwai nake soya miki saboda in kin tashi ki breakfast. Yanzu sau uku kenan idan na yana ƙonewa yana baki, sai hayaki kawai yake tashi. Allah sarki, duk abin ma bai yi kyau. Allah sarki. Shukura ta tuntsire masa da dariya har da riƙe ciki, shi kuma sai ya tsaya sake baki yana kallon ta. Ta ce, yanzu yaya, koyi ma baka iya soyawa ba, abu mai sauƙi, tsaya ka gani. Ta ja hannun shi ta mai da shi gefe guda. Cikin minti 2 ta soya musu koyi, ta dafa ruwan tea ta kai falo, tana dariyanta ciki ciki har yanzu. A ɓangaren su daddy kuwa, hauka ce mama mai wai dole sai ta fito mai da Shukura baby. Mum ta dage bata san inda take ba. Yanzu dad ko magana baya yi wa mum. Ya kai police station report sanarwa yana neman Shukura, amma an tambaye shi hoton ta bai da shi. A yanzu haka abin ya soma mai da daddy kamar zararre, domin ko ina zama ya Shukura baby kawai yake kira. Mum ta yi tsaki ta ce, za ka yi ka gama wallahi, ka daina ganin ta har abada. Suna gama cin abinci ta kai kwanuka kicin, ta dawo ta zauna ta ce, ya wai ina ne nan? Ya ce nan doctor quarters kenan cikin ABU. Ta ce, ok. Miƙewa ya ce, to bari na ɗan na je na ga abokina. Ta ce, to sai ka dawo. Yana fita ta da ɗaki ta kunna wayanta ta kira Nazir. Katse wayan yayi ya kira ta. In Shukura, wai me ke faruwa ne? Kina son hawan jini ya kashe ni ne?
Kin san fa ina son ki. Tace Nazir, tsoron yayana nake ji, bana so ya kama ni, ina waya ne zai iya zane ni. Yace to yanzu ya jikin naki? Tace da sauƙi. Kina ina ne yanzu? Tace muna Zaria. Yace gaskiya ne fa zan zo mu na duba ki. Zaro ido ta ce wallahi in ya kama ni zai zane ni. Ya ce baki. Ya ce to tsaya, baki zo na ne wai? Ina son ka mana Nazir, kuma ina so na aure ka. Nazir ya murmushin nasara sannan ya ce to ki min kwatance zan zo. Ta bashi adres ɗin gidan, suka ci gaba da hirar soyayya a waya abinsu. Wani tsalle Nazir ya tare da murmushi ya ce tun da yanzu baki tare da tsohon nan, kina gidan yayanki, yanzu ne zan taka rawar gani. Zan yi miki kyaututtuka ba kaɗan ba, na sangartar da ke da kuɗi, na sa miki soyayya ta a ranki yadda ba za ki marmarin soyayyar wani ba. Ya ce Shukura ke tawa ce. Nan fa ya haɗa kayan shi, ko sallama bai yi wa mom ɗin shi ba, ya ja mota sai Zaria. Tarik da ya je gidansu Ismail kuwa, maganin zuwa Zamfara kawai suka yi, inda suka tsaya ranar Juma'a za su tafi. Ismail ya ce zai kawo kanwar shi Amina ta zo ta zauna da Shukura a gida, don haka suka bar magana, ya tashi ya tafi. Washe gari da wuri Tarik ya tafi asibiti. Shukura har da kuka, da ƙyar ya lallashe ta. Misalin 12 Nazir ya kira ta, gashi a ƙofar gida. Ta yi mamaki, murna ta yi, tana jin tsoro kar yayanta ya kama ta. Hijabi ta sa kawai ta yi kwalliya, ba ta tsaya ta wani abu ba. Da murnanta ta gaida shi, suka yi hira sosai. Bata san me yasa take son Nazir ba, yana ba ta dariya, gashi dai ita idan ta yi magana yana kwaikwayon abin burge ta yake. Ƙarfe 1 ta ce mishi kaga ka tafi kar ya dawo ya same ta. Ya ce mata to. Wani katin leda ya ɗauko ya bata. Zare ido ta yi, me wannan? Ya ce ke dai kawai ki karɓa. Ta ce ba zai yiwu ba fa. Yayi yayi ta karɓa ta ki, wai zai da ke ta. Ya ajiye mata ya ja motar sa ya gaba. A haka ta ɗauki kayan nan ta je ta ɓoye su. Shukura na zaune a gefen gado, ta yi shiru tana tsoron in yaya ta rige ga kayan nan me za ta ce mishi. Na shiga uku, karfa ya zo kuma gashi ƙarya babu kyau, to yanzu ya zan yi? Tambayar kanta take. Tun daga ranar kullum sai Nazir ya zo, misalin 12 zai tafi ko 1. Kuɗi yake bata kamar hauka, amma bata karɓa, sai dai ya ajiye mata ya tafi. Ta rasa yadda za ta yi, sai dai kawai ta kai ta ɓoye. Abin ku da yarinta, tsoro ne ya hana ta duba abin da yake ciki wadda ya kawo mata, sai dai kawai ta je ta ɓoye. Tarik bai taɓa lura da aikin da ake mishi a gida ba saboda aiki da ya mishi a yawa. Bayan ya dawo da wuri ne, wani zubin sai ƙarfe 9 ma yake dawowa, amma kullum soyayyar Shukura tana karuwa a ran shi, kuma gashi ya ki faɗa mata. Yayin da Nazir yake gina soyayyar shi a zuciyar Shukura, domin yanzu ya kai munzalin da Shukura ba ta iya awa 2 ba tare da ta ji muryar Nazir ba. Alhamis tun da safe Amina kanwar Ismail ta zo Zaria. Shukura murna take yi da yake gidan Ismail ya kawo ta don ta zauna da Shukura har suka su je Zamfara su dawo. Tarik ya tattara abubuwan da zai amfani da su ya kai gidan Ismail, yayin da ya bar ma Shukura da Amina gidan. Misalin ƙarfe 10 na safe shi da Ismail suka gama shiri, har sun fito kenan suka je suka yi wasu Shukura sallama. Wayan Tarik ne ya ringing, ya ga sunan mom a jiki, da sauri ya ɗauka. Cikin muryar kuka ji tana ce mishi Tarik, ka dawo, ka dawo gida. Babanka gashi na rai a hannun Allah, muna asibiti, baya motsi, baya iya wani maganan komai. Likitoci sun ce hawan jinin shi ne ya tashi, in ya buɗe baki maganar shi kenan Shukura baby. Ka dawo gida. Mom ta fashe da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Tarik ya faɗa kenan. Da ƙyar ya samu bakin magana ce mom, wani asibiti kuka je? Ta ce muna a Malam Aminu Kano. Da Allah ka zo yanzu, mai yiwuwa akwai taimakon da zaka iya bashi. Ta katse waya. Ismail ya ce me ke faruwa? Nan Tarik ya sanar da shi komai. Ismail ya ce friend, can I say something? Tarik ya ce go ahead. Ismail ya ce you know, I know a lot about physiology. To ina ga abin da zai fi kawai abin da nake gani game da dad ɗinka ba soyayya kaɗai ba ne. Idan ka lura akwai wani abu daban da ya connecting ɗin dad ɗinka da Shukura. Ba wai soyayya yake mata kaɗai ba. Yawanci za ka ji kalaman shi baya so ya ganta cikin bakin ciki, wahala da ɓacin rai. Ko da ya ce zai aure ta ba wani abu ba ne, saboda a ganin shi in tana tare da shi ba zai taɓa barinta ta yi bakin ciki ba, zai ba ta farin ciki fiye da komai. Ya dafa kafaɗan Tarik ya ce friend, kamar dai akwai wani boyayyen al'amari a ƙasa wanda kai da dad da mommy dukan ku ba ku sani ba. Tarik ya ce wani irin boyayyen al'amari? Ya zan yi tunanin haka akan abin da ka ce?
Ina buƙatar nazari. Ismail ya ce, yanzu ka tafi Zaria, ni zan zauna da su. Idan ka je ka ce ma Daddy Shukura ta kira ka, ta ga iyayenta, sai ka kira ni. Zan ba mu Shukura waya